Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce Najeriya za ta fara kera makamai domin wadata sojoji da su ta yadda za su magance matsalar tsaron ƙasar. Zauren majalisar malamai a Kano sun yi watsi da tuɓe shugaban majalisar haɗin kan malamai Malam Ibrahim Khalil. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama mutane sama da 100 waɗanda ake zargi da hannu cikin harkar ƙwaya, ciki har da wasu masu riƙe da sarautar gargajiya mutane biyu. 'Yan bindiga na cin zarafin mata da ƙananan yara baya ga kashe mutane 20 da suka yi a jihar Neja yayin da suka mamaye wasu ƙauyuka da dama. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 5 ga watan Rabi'u Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Oktoba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da cewa Najeriya za ta fara kera makamai a nan gaba kaɗan. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin taron kwanaki biyu wanda aka yi domin duba ayyukan da gwamnatinsa ta gudanar a baya. Ya ce za a fara kera makaman ne domin samar da wadatattun makamai ga rundunar soji don biya musu bukatunsu. Buhari ya ce za a ƙirƙiro masana'antar wadda za ta dinga ƙera makaman ƙarƙashin masana'antun soji wadda ta samar da jiragen ruwa da ƙananan tankokin yaƙi. An ƙera tankokin yaƙi da jiragen ruwa ne a shekara ta 2020. Wannan wani mataki ne da gwamnatin ta sa a gaba domin magance matsalar tsaro da ake fuskanta a sassa daban-daban na Najeriya. Najeriya na fuskantar matsalar tsaro wanda hakan ke sanadiyar salwantar rayukan al'umma masu tarin yawa. Zauren majalisar malamai sun yi watsi da tsige shugaban majalisar wanda wasu daga cikin malaman Kano suka yi a jiya Litinin. Wata wasiƙa wadda sakataren zauren majalisar Dr. Sa'id Ahmad Dukawa ya sanya wa hannu sun ce suna nan a kan tsarinsu na shugabanci ƙarƙashin Malam Ibrahim Khalil. Zauren haɗin kan malaman sun ce ba da yawunsu aka yi hakan ba, kuma ba sa goyon bayan waccan ƙuduri na sauke shugaban Malam Ibrahim Khalil. Daga cikin 'yan kwamitin wanda suka amince da shugabancin akwai Farfesa Musa Muhammad Borodo, Khalifa Sheikh Karibullah Nasir Kabara, Sheikh Abdulwahab Abdullah, sai Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, Farfesa Muhammad Babangida Muhammad, wato Dr. Bashir Aliyu Umar, da Imam Nasir Muhammad Adam da Dr. Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra. Sauran ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da riri ta zaman lafiya a jihar Kano tare da kaucewa duk wani abu da ka iya haifar da rashin zaman lafiya. A ranar Litinin ne wasu daga cikin tsagen malaman Kano suka bayyana sauke Sheikh Ibrahim Khalil daga shugabancin majalisar malamai tare da maye gurbinsa da Farfesa Abdullah Sale Pakistan. Malaman sun ce sun wakilci dukkanin ɓangarorin ɗariƙu uku na Tijjaniya, Ƙadiriya wato da Izala a yayin taron. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wasu ɗalibai a wata makaranta a Kaduna. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ranar Litinin da daddare, sannan suka dinga harbe-harbe kan mai tsautsayi. An kai hari makarantar Saint Albert Seminary wadda take a garin Kogoma, kuma suka sace ɗalibai uku daga cikin ɗaliban makarantar. Akwai wasu daga cikin ɗaliban waɗanda suka samu rauni kuma an kai su asibiti domin duba lafiyarsu. Wannan sabon al'amari ne da ya faru tun bayan har-haren da 'yan bindiga suka kai makarantu a Kaduna. An shiga da ɗaliban cikin daji kuma ba su nemi abin da suke buƙata ba kafin sakin ɗaliban. Har yanzu akwai wasu sauran ɗalibai huɗu da ke hannun 'yan bindiga waɗanda aka sace a makarantar sakandaren Bethel da ke Kaduna. 'Yan bindiga na karɓar kuɗin fansa sannan su saki ɗaliban da suke hannunsu. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266.
Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Kuna da damar wato ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Dattawan Najeriya ta amincewa hukumar zaɓe a Najeriya ta aika sakamakon zaɓe ta kafar intanet. Majalisar ta amince da hakan ne a zamanta na yau Talata bayan ta ki amincewa da buƙatar hakan a farko. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta buƙaci aika sakamakon zaɓe na mazaɓu ta kafar intanet ne a wani salo na samar da ci gaba tare da tattara bayanan zaɓe don kaucewa maguɗi. Majalisar ta amince da buƙatar hakan matuƙar INEC ta samu sahalewa daga hukumar sadarwa ta ƙasa NCC. Amincewar ya biyo bayan ƙuri'ar da aka kaɗa a majalisar wanda aka samu masu goyon baya suka yi rinjaye a kai. Sannan majalisar ta gudanar da kaɗa ƙuri'a akan tsarin gudanar da zaɓen fidda 'yan takara na jam'iyyu ta hanyar zaɓe kai tsaye a bisa sa idon da kulawar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Majalisar ta ɗauki tsawon lokaci tana tafka muhawara akan ƙudurin na INEC har lokacin da aka yi ƙuri'a tare da samun masu magoya baya waɗanda suka yi rinjaye a kan lamarin. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Jigawa ta yi holan mutane 134 da ake zargin su da hannu wajen ta'ammali da haramtattun ƙwayoyi a jihar. Shugaban hukumar a jihar Maryam Gambo Sani ita ce ta sanar da hakan a yayin da take gabatar da masu laifin a gaban 'yan jarida ranar Litinin. Ta ce akwai wasu da dama daga cikinsu waɗanda matasa ne, wato ɗalibai, kuma kashi 99 daga cikin maza ne, yayin da aka samu mata guda biyu kacal a ciki. Dukkanin mutanen da aka kama an kama su ne a cikin makonni 2. Haka kuma akwai wasu shugabannin gargajiya mutane biyu daga cikin waɗanda aka kama, sai dai ba a faɗi matsayinsu ko kuma wurin da suke mulka ko kuwa sunansu ba. Ana zargin mutanen da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma sayar da su, wanda ta ce sun ƙwato kayan maye na miliyoyin nerori daga hannunsu. Mutanen wasu ƙauyuka a jihar Neja na tserewa daga muhallinsu domin fargabar hare-haren 'yan bindiga. Mutanen da ke ƙauyukan Karambana da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja na barin gidajensu don gudun kada 'yan bindiga su sace su ko su kashe su. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Mariga duka a jihar Neja. 'Yan bindiga sun mamaye ƙauyukan da ke yankunan tare da azabtar da mutane a garin. Wani mazaunin garin wanda ya kuɓuta da ƙyar Ya bayyana cewar 'yan bindigan na azabtar da mata da ƙananan yara a garin tare da hana su fita daga ƙauyukan. Sama da mutane 20 aka kashe a garin Karambana, ciki har da ƙananan yara. 'Yan bindigan sun mamaye ƙauyukan, wanda hakan ya jefa mutane cikin firgici da rashin kwanciyar hankali a kowace rana. Ana zargin akwai mayaƙan Boko Haram daga cikin wasu da ke addabar jihohin Neja da Sokoto. Masu kallon mu, duka-duka a nan labarin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.